Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci inda muke gabatar muku da Duniyar Dabbobi. A yau muna tattaunawa ne akan dabban nan mai suna jaki. Kuma bakon shirin namu na yau shine Dr. Shehu Sidi, malami a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, birnin Shehu. Likita, kana kan yi mana bayani akan abin da ke da alaƙa da
Jimiri na ciwo ba?
Ciwo da
Da yadda yake nunawa shi lokacin da yake cikin wannan ciwon.
yadda yake
So kamar yadda muka koro bayani, muka ce idan shi jaki yana cikin wannan ciwon ciki ɗin, to ba zai nuna alamomi irin na doki ba, na ya kama shurin wurin ko ya kama ƙoƙarin cizon wurin ko ya kai ga kwanci ma yana shure-shure da sauransu. To jaki mafi yawa ba zai yi wannan ba. Ɗan abin da za ka gani duk bai wuce ka ga idanun shi sun kama ya rufe ya buɗe, yana yawan rufewa da buɗe idanun shi, sai kuma ya haɗe ƙafafuwan shi da na gaba da na baya, sai ka ga ya ɗan haɗe su ƙarƙashin jikin shi. Ba ma yana da wuya ya kwanta ya ce gashi kwance ya kasa tashi.
kwanta
Mafi yawa su abubuwan da za ka iya gani. To sauran abubuwan sai in likitoci sun zo sun bincika sannan za su iya gano cewa ga abin da ke damuwa ta hanyar amfani da wasu kayan aiki da za a iya gano kukan da sauransu. Sannan in ma matsala ce wadda ta shafi huhun shi, za ka ga ya rage lumfashi. Akwai abin da muke ce ma costal breathing da abdominal breathing. To numfasawa ta gehen gehen ƙirji da kuma na gehen ciki.
Numfasawa ƙirji haka, turo shi Ciki.
To za ka ga ya mai da numfashin gehen ciki sosai. Lokacin da kuma cikin adda matsala, numfashin zai yi yawa ta gehen gaba, da yake su suna numfashi ne da gehen ƙirji da gehen ciki. Wannan ya ta'allaka ne da girman huhunsu.
Jaki kuma wannan kukan da yake da dai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da mun ji jaki yayi wannan kukan mu nemi tsari daga gun Allah madaukin sarki domin shaiɗan ne ya gani.
Na'am.
To a kimiyyance ko me ke sa shi wannan tsiwon, tunda na san kowa za a ce ga abin da ya sa ko kuma ga dalilin da ya sa. Amma mu dai a musulunci mun san annabi da ya ce da mu da mun ji yayi haka to Mu nemi tsari.
To a nemi tsari.
Idan kuma zakara ce ta yi cara, ita kuma a roƙi Allah domin ita kuma ga abin da ta gani, akasin abin da shi jaki ya gani.
Na'am. To a kimiyyance gaskiya abin da masu bincike sun ka nuna, wannan kukan suna yin shi ne na nuna alamun gidan cewa za a ce, ko kuma nuna alamun dai nan wuri na ne haka. Abin da ake territorial behavior.
Behavior kenan, nuna
nuna cewa shi adda wanga wurin haka. Zai yi kukan ya nuna wannan abin. Sannan kuma suna iya yin kukan tsakaninsu, kamar ya zama a ce communication dai ne tsakaninsu hakan ga ko tattauna ko kuma zamantakewa dai tsakaninsu da juna, in ba shi ɗaya ne ba cikin wuri hakan ga, tunda ka san ana Ta sadarwa tsakaninsu, suna kamar magana ce tsakaninsu da juna hakan ga.
tattauna ko kuma ta sadarwa kenan. Ko shi yasa idan wani jaki yana ihun sai ka ji
sai ka ji can wani ya ɗauka. Na'am, za ka ji wani na kusa gare shi shi ma ya ɗauka. Kila in wannan yayi ya nuna nan zagaye na ne, shi ma wancan shi ya ɗauka, shi ma ya nuna to ni ma hanan nau ne. Ko kuma kila suna wani bayani tsakanin su da wanda shi ɗan adam ba zai iya gane abin da suka nufi ba. Illa dai abin da aka fahimta game da binciken, ga abin da bincike ya nuna, wannan kukan suna yin shi ne ko dai su nuna cewa wurin da suke nan wurin su ne, wani ba zai shigo ba, ko kuma suna wani sadarwa ce tsakanin su da juna. Sannan wannan kukan idan sun ka yi shi, an ce bincike ya nuna cewa har kusan kilomita 3 ana iya jin kukan nan duk inda suke.
Su kan kansu suna iya ji.
Suna iya ji.
Wani yayi a nan
idan wani yayi, to wanda an nesa da su tahiyar kusan kilomita 3 Yana iya jiya.
yana iya ji.
Ana jin wannan kukan. Sannan kukan yakan ɗauki kamar daƙiƙa 20, sakan 20 suna yi ne. Mahiya bai cika wuce wannan lokacin ba.
To Abin da ya shafi birgima, su ma sukan yi birgima kamar da doki kan yi shi?
Eh, su ma sukan yi Cikin ɗabi'unsu ba, su ma sukan yi wannan birgimar ta gyara jiki da sauransu, sukan yi wannan birgimar.
Cikin ɗabi'unsu. To daga ciki da abin da nake ganin kamar da tun farko mun kawo shi, abin da ke da alaƙa, ko da yake da inda muka sa shi yana iya shiga, abin da ke da alaƙa da lokacin balaga, lokacin da za su iya ɗaukan ciki da sauransu, lokacin da shi namijin zai iya barbara.
Da sauransu ba.
Yana da kusanci ko da dangantaka da shi na doki, ko nasu akwai ɗan akasi?
To gaskiya babu wani irin dogon bambanci hakan ga ta gehen balagar su da sauransu, da yake abin da aka nuna dai shi namijin jaki yana isa balaga ne, ko kuma mu ce yana isa barbara lokacin da ya kai wajajen shekara 2 zuwa ta 3. To lokacin ya isa, don gaskiya lokacin abin nan ɗinsu, girman jikinsu da isa balagarsu na dawakin ya ɗan zarta nasu kaɗan. Su sukan ɗan ɗau lokaci kafin su kai wayannan lokutan. So ita ma macen takan iya ɗaukar ciki ita ma wannan lokacin shekara 2 ɗin nan zuwa ta 3 za ta iya ɗaukan ciki. Sannan lokacin da suke yi suna ɗauke da cikin, tsawon lokacin da za su yi da ciki shi ma ya ɗan bambanta kaɗan da na dawaki. Nasu ya ɗan tsere ma na dawaki da 'yan kwanaki kaɗan. Mafi yawa su sukan kai har kwana 365.
Kusan shekara?
Shekara guda zur suna ɗauke da ciki.
Kuma a yi ɗaya.
Eh, sannan kuma ba mafi yawa abin da suke haihuwa ɗa guda ne su ma suke haihuwa. Sannan in sun haihi ɗan nan guda, sai kuma sun sake samun wani ciki, sannan su ɗauki su sake kuma haihuwar wani. So wannan gehen wani ɗan bambanci, duk da yake wannan sun haɗu da dawaki da jakkai, inda sun ka saɓa ma mafi yawan dabbobi ta gehen yadda suke riƙe cikinsu. Akwai bincike ya nuna cewa idan mace ta saki wannan ƙwayar halittar wadda za ta haɗu da maniyyin namiji a samu ɗa, wannan ovum ɗin, to wurin da wannan ƙwan ya hito za a samar da wani abu wurin wanda ake ce ma corpus luteum. Wannan corpus luteum ɗin shi zai samar da wani sinadari wanda zai kama kula da tsare ciki lafiya lau har inda an ka haihu. To su nasu ya ɗan bambanta da na sauran dabbobi, saboda abin da ke faruwa lokacin da waɗannan ƙwayayen ke tahowa, mafi yawa suna tasowa da bakin ƙwaya 5 zuwa 6 har zuwa 7, amma daga cikinsu ƙwara guda ne za a saki ya shiga cikin mahaifa, sauran duk za su abin nan, za su wargaje hakan ga. Ƙwara guda ne zai wuce. To ƙwaran nan guda da ya wuce, sauran dabbobi wannan inda ƙwara gudan nan ya hita nan ne za a samar da wannan abin wanda ake ce ma corpus luteum, kuma ya ci gaba da kula da ciki har. To su ko nan sun bambanta, saboda wannan wurin da ƙwara gudan nan ya hita na dawaki da jakkai zai tsaya ne kamar abin da bai wuce kwana 30 zuwa 35 ba, sai ya fashe. Idan ya fashe, wa'yancan sauran waɗanda ba su samu damar shiga mahaifa ba, so wa'annan wuraren nasu su za su tashi sai su samar da wannan structure ɗin ta corpus luteum, su ci gaba da samar da wannan sinadarin na progesterone wanda zai ci gaba da kula da jin daɗin ciki har haihuwa. To nan sun ɗan yi tarayya da wannan bambancin, sai kuma sun ka saɓa ma sauran dabbobi. So gehen kuma nuna alamun lokaci, ko a ce lokacin da matan su na jakkai ke nuna alamun cewa suna buƙatar namiji tare da su, shi ma akwai ɗan bambanci kaɗan haka da su da na dawaki ne. Za ka ga su jakkan wani lokaci har da jini za ka ga alamun yana ɗan fita, yana fitar musu, wanda sun ɗan saɓa ma dawakai ta wanga gehen.
Bayan nan, kamar yadda can baya muka yi bayani akan doki, wanda akwai kashe-kashen su, a ce wannan doki na wuri kaza. To jaki su ma suna da wannan kashe-kashen?
Eh, su ma suna da waɗannan kashe-kashen su ma.
Tunda na san ƙasashen Larabawa suna da su, za ga har yanzu akwai inda suna amfani da su ƙwarai ana transportation haka da ɗaukan kaya.
Sosai ko. Sosai ko. To Ana yi ba.
Ko nan ma ɗin ma ana
Eh, so su ma suna da wannan kashe-kashen. Eh, za ka ga kuma su ma kashe-kashen ya danganta ne daga ƙasar da suke.
Na'am, kamar na kusan kamar na doki.
Kusan kamar na doki wannan kashe-kashen. Sai dai mu nan ƙasar mu Najeriya, kashe-kashen namu jakai, ga abin da bincike ya nuna, muna da kashi huɗu.
A nan Najeriya?
A nan Najeriya.
Iri huɗu.
Muna da iri guda huɗu. Akwai wanda ake ce ma duna.
Duna.
Eh, ce duna an san baki ake magana.
Eh, baki.
Eh.
Amma ko babu jaki baki ba. Sai dai wataƙila wata ɗabi'a.
Akwai.
Akwai.
Akwai, ana samun baki din, illa dai bai da yawa.
Bai da yawa ƙwarai.
Yana cikin kusan ya fi kowane rashin yawa cikin su.
Ƙwarai, haka ne, eh.
Eh, so mai bi mai ga rashin yawa akwai abin nan, akwai wanda ake ce ma auraki.
To.
Shi auraki shi kuma kalar anta anta na jajaja zuwa anta anta haka, shi ake ce ma auraki, shi ma bai cika yawa ba sosai. Sai kuma mai bi mai shi ma shine fari. Akwai fari, farin jaki, wanda shi ma dai ba wani yawa gare ba hakan ga, amma dai ya ɗan yi auraki da duna, ya yi su yawa. To wanda a kusan wanda ya kowane yawa, wanda a dominant daga cikinsu, ana kiran shi idabari.
Idabari.
Eh, idabari ake kiran shi. Wannan duk sunayen Hausa ne, duk sunayen Hausa ne. Idabari. To idabari shi kala ta za ga kalan haɓɗe haɓɗe hakan ga, ko kalan hayaƙi hayaƙi haka za ka ga kalar shi.
Haka.
Eh, to wannan su ne kashe-kashen nau'uka na jakai da muke da su a nan. Eh, sannan dama ina son in yi bayani game da yanayin ɗaukar amfanin da ake da su.
Na'am.
Eh, to kowane daga cikinsu kashi huɗun nan da muka faɗi, kowane ana iya amfani da shi wajen ɗaukar kaya da sauransu. Don mafi yawa muna ana ajiye jakai ne don ɗaukar kaya. Idan muka diba ƙasashen ƙetare, irin manyan ƙasashen da suka ci gaba, akwai wanda ke ajiye doki kawai saboda ya zama kamar pet hakan ga. Doki, jaki ne gashi an ajiye shi, amma dai irin na gida ne, na wasa ne hakan ga, kamar da ake ajiye kare ko mussa hakan ga.
Amma dai ko
Eh, to su ma, su har da jaki suna ajiyewa. Jaki ne gashi nan sai a mai yadda ya kaso, ba a aiki da shi ba akwai. So mu kuma nan, abin da al'adar mu ta nuna, ana amfani da jaki ne mafi yawa saboda ɗaukan kaya ko kuma tahiya mai nisa hakan ga, a hau shi a yi tahiya. Shi a amfanin da muke da shi nan. Economic importance ɗin shi kenan. Eh. To kowane daga cikin kashe-kashen nan ana amfani da shi don a cimma wannan burin, ko ɗaukar kaya ko kuma tafiya. Illa dai akwai abin da ake la'akari da shi idan mutum zai sayi jakin. In ɗaukar kaya ne, so ana buƙatar a ɗan diba wasu abubuwa hakan ga na jikin shi. Ana son a ga cewa na ɗaya dai yana da tsayi, sannan yana da faɗi na gaba sosai, sannan ƙafafun shi ya zama miƙe suke tsaye, babu wani ɗan alamun lanƙwasa-lanƙwasa ko kuma alamun gurmunta da sauransu. Wannan shi zai nuna ma cewa eh, to wanga jakin zai iya ɗaukar kaya gwargwadon iko. Sannan kuma ya zan cewa jakin yana iya tafiya daidai yadda ya kamata. Eh, sannan ya kasance kuma yana iya cin abinci akai-akai, saboda duk waɗanga abubuwan na gina jiki da sauransu sai da cin abinci. Eh, so suna cikin abubuwan da ya kamata a kula da su wajen sayan jaki na ɗaukar kaya haka.
Yawanci duk da dai akwai su a birane, amma yawanci za ka ga karkara musamman su sukan yi amfani da shi domin amfanin da suke samu na ɗauko kaya zuwa ɗebo ruwa nesa da sauransu kuma.
Sosai. To wannan in ka diba ka ga shi kuma bambanci tsakanin rayuwa ta birni da ta ƙauye. Nan birni ga motoci nan, kuma ga hanyar motoci sun yawa. So duk Ɗan zirga-zirga ta cikin gari da sauransu, za ka ga cikin motoci ake amfani ko mashina da sauransu. Wanda idan ka diba ƙauye babu motocin nan, babu hanyar motoci. To kaga dole za su mafi yawa tafiyar da suke cikin dazuzzuka ne kuma zuwa a ɗauko amfanin gona ko a je a ɗauko ruwa ko kuma a ɗan tafi da wani ƙauye zuwa wani ƙauye, duk suna amfani da jakkai wajen waɗannan abubuwan sosai.
Ko kan sahara. Sai kuma wani abu cikin ɗabi'un shi jaki, wanda za ka zo kan titi ka yi hon, ka yi hon, ya tsaya, ya ji ka bai ji ka ba, shi dai na nan tsaye duk da wannan kunnen kuma da aka ce da yana jin yawa na kilomita 3, amma ga ka gashi ka yi hon ko motsi ba zai, ko kuma mai shi a aza mashi kaya a buga a buga ya tsaya shi ƙi tafiya.
Na'am. Eh. Eh. Da aka ce yana da su, to eh, amma sai ka ya tsaye kawai bai ma ji ka ba. Eh, ya tsaya wuri guda ba. To wannan yana cikin abubuwan da ka sa a ce mai daƙiƙin da sauransu.
Ko shi yasa a wasu lokuta ake kaji ana ɓacin mutum a ce jaki ko babban, to shi karan kanshi shi me tunda bai rasa dai dalili da zai sa shi yayi wannan abu daga a bincike.
Saboda shi jaki wato dalilin da masana sun ka nuna game da wannan abin, sun ce shi dama naturally tun asalin asali shi haka Allah ya halicce shi da wannan taurin kan.
Na'am.
Jaki na da taurin kai ga yanayi nai. Ya hi doki taurin kai. Duk da yake kuma an nuna cewa shi ma yana da kaihin fahimta, yana da sauƙin ɗaukar karatu da koyon abu, da kuma riƙe abu da shekaru masu yawa, sai ya daɗe da ya riƙe da abu bai manta ba.
Karatu, eh, fahimta, eh, da gane abu bai manta ba. Eh, eh.
Amma kuma duk da haka nan shina da taurin kai. Su yadda suka nuna, is naturally stubborn animal, yana da taurin kai.
Wannan taurin kan ne yake sa akan fahimta.
Eh, wannan taurin kai ne. To abin da kuma suka ta'allaka da wannan taurin kai shine shi jaki ba wai dabba ta wadda ka ɗaukan hukunci kai tsaye ba.
Na'am. Na'am.
Shi sai ya tsaya ya yi tunanin me zai faruwa gaba in ya ɗauki wanga hukunci kaza.
Ya yi nazari.
Sai ya tsaya ya yi nazari sannan ya ɗauki sannan ya ɗauki wannan hukunci.
To shi ne yake yi mana kan titi kenan ko da kana
To yana ya shi na shi kai mana bisa titi.
Na'am.
Zai yana ɗaukar lokacin shi kafin ya ɗauki wani hukunci.
Eh.
To shi yasa za ka ga lokacin da yake ƙoƙarin ɗaukar wannan hukunci, kai kuma kana son ka cilasta shi shi sauri shi ɗauki hukuncin. Shi kuma yana kan nazari.
Shi kuma yana kan nazari tukun.
Sai kai duk abin da za ka yi ba bai damu ba.
Bai motsa ba.
Sai ya fara, sai ya gama nashi nazari, ya ɗauka, ya yanke hukuncin, sannan ya ci gaba.
Na'am.
So yana cikin wasu matsaloli nashi za mu ce waɗanda sun ka ta'allaka da ɗabi'un shi.
Na'am.
Wannan taurin kan da a gare shi.
Amma ba wai don daƙiƙanci ba ne ko dai?
Eh, gaskiya bincike da nuna ba wai daƙiƙanci ba ne.
Eh.
Saboda jaki na iya tuna in an ka tai da shi wani wuri an ka dawo ya saba da zuwa ga wuri. To abin da an ka nuna sai ya ɗauki ko bayan shekaru masu yawa. In abin a sake shi na yana iya kai kan shi wannan wurin.
Kusan kaman
Ya san ya san hanya sosai, yana da ilimin sanin hanya hakan ga ta tafiya.
na'am.
Eh.
Kuma kusan kaman in ce na ga haka ko kuma in ce na sha jin haka.
Na'am. Mm.
Kamar irin masu ɗebo yashi ko kuma ƙasa ko kuma rere a kai gidaje haka, za ka ga sau tari da yawa in dai an yi ɗaya, biyu, uku, huɗu mai da dama da shi, da an zo kuma za a ƙara da an buge shi, in dai har nan ne yana iya zuwa can ya je ya jira can.
Na'am. Sosai. Eh. Mm. Mm. Eh. Ya kama hanya shi kenan, eh. Ai ko mutanen ƙauye za ka ga wanda ya saba da jaki ne sosai irin wurin kai taki.
Ƙwarai.
Wani lokaci sai ka ga tsakanin jaki da mai jaki akwai tazara mai yawa.
Akwai tazara. Kuma yana can gaba shi ke tafiya can gona yana
Amma shi yana tafiya. Shi kuma mai jaki yana nan baya, kila ma ya ɗan tsaya ɗaukar abinci ne ko wani abu. Amma jakin ya kama hanya. Kuma inda duk kwana ta bi ya san yadda ga ita zai bi ya isa.
sai
Ba sai an yi jagora ba. Shina da wannan mu ce martabar da Allah ya ba shi.
Kasancewansu kuma daga cikin dabbobin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata cikin Alƙur'ani sau tari da yawa.
Na'am.
To kaga wannan mutane kan ga irin waɗannan ɗabi'u nashi na taurin kai da kuma irin yadda akan ɓaci mutum a kan cewa mutum jaki ne da sauransu, ba zai yi shi ba.
Na'am. A ce mai jaki, gaskiya jaki in bai yi niyyar yi ba to mawuyacin abu na a cilasta shi sai ya ɗauki wannan hukuncin nashi, ya ɗau lokacin nan ya yi nazari sannan ya yanke hukunci.
Lokaci nashi ya
Mawuyacin abu ne a cilasta shi shi abin da bai tashi ba. Eh.
Ko daga cikin ɗabi'un shi shi ma yana halbi da cizo.
Kamar yadda doki kan yi wani lokaci in an hau wannan ɗabi'u.
Duk suna sun yi tarayya da wannan ɗabi'un ta halbi da shuri da sauransu. Shi ma yakan yi gaskiya.
Na'am. To
Sai dai kuma wani abu da sun ka ɗan bambanta wajen ɗaukar horo.
horo, na'am.
Eh, wajen ɗaukar horo haka za ka ga kamar yadda mun kai bayani, doki yana saurin ɗaukar horo shi ma kai tsaye, eh, fast learner.
Abin da Turawa ke cewa fast learner yana.
Eh, to shi ma jaki shina da saurin ɗaukar horo, sannan kuma yana ɗaukar horo kala-kala kusan lokaci guda. Za ka ga yana iya ɗaukan horo na ɗaukar kaya, horo na tafiya da mutane. Don ka san jaki in baka ma saba, in ba a hora shi da ɗaukan mutane ba, sai ka ga an ce mutum ya hau jaki ya jeho shi, eh, ya tuma ya jeho shi.
Ya tuma ya da.
To wannan duk ya ta'allaka da gehen horo ne. To idan aka hora shi ta ɗaukan mutane, zai iya ɗaukan kaya da jan abin nan, jan amalanke ko kura aka ce mata.
Kura ko amalanke. Na'am.
Eh, akwai mutanen da ke amfani da shi su ɗaura mai tarko baya wanda za a zubo kaya.
Kaya ya ja kuma.
Eh, to duk waɗannan horo ne za a kama bashi, wanda shi kan ɗan ɗau lokaci kafin shi iya bisa ga doki.
Ko shi yasa ba a tsere da shi.
Doki ya shi zama fast. Eh, to ai wannan ba a tsaye shi, kaga yanayin halittar su, shi doki shi kuma naturally an halicce shi da wannan wannan gudun.
Ko yanayin halittar su ce da tsayi kuma da wannan gudu, eh, yana da
To shi kuma ba a halicce shi da wannan abin gan ba, da wannan ɗabi'a ta gudu ba. Shi dai ka barshi da ɗabi'a ta ɗaukar kaya da ɗaukar mutane da jan kayayyaki da sauransu.
kaya da kuma na'am.
Eh, su an nashi ɗabi'u.
Duk da dai ka mana bayani abin da ke da alaƙa da rashin lafiya da ko ciwo, ba kasafai akan ga alamu gare shi ba sai can dai abin ya tsananta matuƙa.
Na'am. Akan ga alamun ciwo ba sai can.
Ko akwai waɗansu ko cututtuka kusan wanda ke addaban doki shine kusan shi ma za a ce yana addaban shi ko sai dai ko jimiri da shi ke.
Duk kusan duk sun yi tarayya ta gehen rashin lafiya. Za ka ga mafi yawa matsalolin su dai bai wuce na wannan ciwon cikin ba da suke yi, sai kuma matsala ta ƙafafu. Wannan ƙohoton nasu, eh, ka san mun ce da can ƙarƙashin shi akwai abin da ke da rai wanda ke jini ke gudana cikin shi.
Ƙofato, na'am. Dole shi ma. Ƙwarai, akwai jini ke gudana akwai.
Eh, to wannan wurin gaskiya su ma sukan samu matsala ta wannan gehen. So wannan shi idan ya faru, shi lafiya lau za a gan shi ta gehen zai kama ɗan gurmunta haka, kamar dai yadda muka yi bayani na doki. Sai kuma matsala ta abin nan ɗinsu, gaɓoɓinsu.
Na'am.
Sukan ɗan samu matsaloli wani lokaci ga gaɓoɓinsu hakan ga. Wani lokaci ma za ka ga har da za ka iya ganin kumburi da sauransu ga gaɓa. Eh, so da an ga dai duk dai wani alamun canji da mun kai bayani, irin canjin da za a iya gani kai tsaye, idon ya zai kama ya rufe ido ya buɗe, ko kuma ya kama game ƙafafuwan shi, ko kuma ya soke kanshi ƙasa.
To irin wannan idan aka gansu sai a buƙaci ƙwararre kenan.
Mafi yawa jaki bai soke kai ne ƙasa. Da ka ga jaki ya kai kan nan ƙasa ya soke shi, to akwai matsala kuma yana cikin matsalan ne. Ba wai kaɗan ba, yana cikin zahin ciwo ne. In ka ga ya kai kanshi ƙasa ya soke, ya bar cin abinci, ya game ƙafafuwan nan, to yana cikin wani yanayi.
Ya kai ya kai.
To da an ga haka nan sai a nemi asibitin likitoci mafi kusa, asibitin dabbobi mafi kusa, ko kuma a nemi wani likitan dabbobi mafi kusa, sai ya zo ya diba ya ga me ya kamata a yi, sai a taimaka a ba shi magani.
Na'am.
Insha Allahu za a samu warkaswa. Sannan kuma wani abu da ya kamata masu dawaki da masu jakuna su kula da shi shine tsaftan, eh to waɗannan dai biyu ɗin nan dai in particular sun yi buƙatan tsaftan wurinsu da kula da kar wani abu ya yanke su hakan ga ko ya huda jikinsu haka, wanda ba tare da kila an buƙaci hakan ba.
Ana iya haɗa har da raƙumma ko dai waɗannan biyu ɗin dai.
Kamar kaga allura ai an buƙaci a yi ta ne lokacin, so lokacin da za a yi ta likita zai ɗan gyara wurin ya tabbatar da cewa kafin ya yi ta an goge, an rage ƙwayan cutar da ke wurin.
Za goge kamun
Amma dai irin a bari wasu ƙusa ko wani kwano ko wani langa-langa ya kama yankan su hakan ga, a yi ƙoƙari a kiyaye wannan sosai, saboda suna da wata matsala.
ko ƙusa ko.
Akwai wani ciwo da ake ce ma tetanus.
Na'am.
Eh, tetanus mutane ma na yin shi.
Ƙwarai.
To su ma duk cikin dabbobi Gaba ɗaya sun fi kowace dabba zama cikin wannan haɗarin kamuwa da wannan cutar ta tetanus, da musamman dai dawaki. Sannan jakan sukan samu matsalar tetanus sosai, za a yi ta samu, ana ta samun matsaloli, sai ga ma har mutuwa suke yi in suka samu wannan tetanus ɗin. To akwai ɗan rigakafin da ake musu wanda ya kamata masu ajiye dawaki da jakai su kula da yin wannan rigakafin. Akwai rigakafin da ake musu na tetanus toxoid da ake ba su. So yana da amfani sosai, zai taimaka musu, kamar garkuwa ce za a gina musu ta wannan abun.
Wannan Kaman su jimu kenan?
Eh, kafin su jimu.
Na'am.
Kafin su jimu kenan sai ya zama matsayin rigakafi. So ko da sun jimun, tunda suna da wannan rigakafin, yana da wuya cutar ta kai su ƙasa sosai.
Matsayin jimu,
Amma idan suka jimu kuma ba a yi ba, shi ma dai akwai wanda za a yi musu.
wanda za a yi musu a
Eh, so yana da kyau dai a ko da yaushe a dinga neman shawarwari ta likitocin dabbobi idan ka aje dabba.
ƙwarai.
Saboda kamar dai maganar gata da aka ta rigakafi ya fi magani. Ƙila in za ka kashe ₦100 ka yi rigakafi, to in ka bari cutar ta shiga baka san iyakan ma ko nawa za ka kashe ba wajen magance ta. Wani lokaci ma in ba a yi sa'a ba har abun ya kai ga salwantar rayuwar wannan dabbar, ka ga hasara ta yi yawa sosai.
Kuma Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ya kwaɓe mu akan dukkanin abin da ke da rai ya zama da cewa ana ƙoƙarin kula da shi, tunda hadisi ya tabbata da cewa akan mutane biyu, akwai wacce ta shiga wuta domin kyanwa Musa ba ta ciyar da ita kuma ba ta bari ta je ta biɗa ta biɗa da kanta.
Ana ƙoƙarin kare shi. Ba ta bari ta je ta biɗa da kanta ba.
Sannan kuma akwai shi kuma wanda shi kuma ya samu shiga aljanna domin ya shayar da kare ruwa a cikin wannan.
Kare ruwa. To ka gani wannan shi ya nuna cewa
Sannan akwai lokaci wannan kuma ya ƙara nuna mana da cewa
musamman in ka dubi irin zaman mu nan, za ka ga yana da wuya ka shiga gidan da babu dabbobi ciki.
ƙwarai haka.
Yana da wuya ne. To tare ake da hakan ga tahiyan nan a gudu tare ne a tsira tare.
A yi haƙuri a cikin muna samun kuma amfani daga gare shi.
Ana samu sosai.
Ƙwarai ƙwarai sosai. Alhamdulillah. Likita, muna godiya ƙwarai kuma Allah ya saka da alkhairi akan wannan amsa gayyata tamu da kai. Masu kallon mu da sauraron mu, muna tattauna ne da Dr. Shehu Sidi, malami a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto birnin Shehu, inda muka tattauna da shi akan dabba mai suna jaki. So tari da yawa mun ambata tun farko da cewar Allah Maɗaukakin Sarki ambace shi a cikin ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani, hadisai da dama sun yi bayani akan. A madadina da na gabatar da hukumar gidan Wisal Hausa TV, muna ma Dakta godiya da fatan zai amsa gayyatar mu idan muka gayyace shi a cikin shirye-shiryen mu na gaba insha Allah.
Insha Allahu ta'ala.
To masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, ku kasance tare da mu a cikin shirye-shiryen mu na gaba a wannan fili na Duniyar Dabbobi. Ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.